Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. To yau shirin namu za mu ce na musamman ne saboda komar mu ta yi babban kamu. Yau mun kamo jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin alfarmar lokacinsa ya ba mu lokaci ya shigo cikin wannan shiri, wanda insha Allah kai tsaye za mu tafi a gare shi. Na san 'yan uwa sun fahimci fuskar wanda suka gani muke tare da shi. Sharif Almusaddiq ne, wanda duk yake bin shafuffukan sada zumunta ya san shi, wanda kuma yake bin wajen tarurruka na maulidai na dukkan abin da ya shafi addini da abin da ya shafi lamari na manzon Allah, to ya san waye Sharif Almusaddiq Kano. Insha Allah za mu tafi kai tsaye gare shi don mu ji abin da ya zo mana da shi. Amma na san dai abin da muka tsayar za mu tattauna da shi shine wannan matsala da ta damu duniyar musulunci a yanzu, shine ta mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda idan mun fara shirin za a ji daga bakinsa. Kuma na san duk wanda yake bin shafuffukan yaɗa zumunta na zamanin ya san ya babba da Sharif Almusaddiq ya babba da amsa akan wannan matsala, amma za mu so dai ya ƙarewa 'yan uwa ƙarin bayani a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Sharifi, barka da shigowa.
Yawwa, sannu Sharifi.
To Sharif, kai tsaye za mu tafi cikin wannan shiri. Kamar yadda ka ji mun faɗa, wannan matsala da ta dami dukkan wani musulmi mai imani ta mahaifan shugaba, waɗanda waɗansu suke ikirarin cewa sun ga wasu hadisai waɗanda suka ce wai sun iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wai suna wani waje ba rahamar Allah ba. Saboda haka za mu so kamar yadda ka yi bayanai a shafin yaɗa zumunta, kaɗan ƙarewa 'yan uwa ƙarin bayani akan wannan matsala insha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. In uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato Sharif, a wannan matsala da farko ina jajanta mana, ina kuma bawa dukkan muminai haƙuri saboda wannan raɗaɗi da aka jefa ma zuciyarmu na hana bacci na tattauna wannan matsala game da mahaifin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa abu ne mai raɗaɗi. Abu na biyu, tun da bamu da lokaci, wato duk mai hankali, kamar yadda na sha faɗa, in yayi tunani mai kyau, ya kalli athar, ya kuma duba tarihi, to zai gano cewa wannan matsalar gaba ɗayanta ba ta da mahalli a akushin da'irar musulunci.
Duk da hadisan da aka samu
Ba ta da mahalli kwata-kwata. In na warware za ka ga hadisan ba su da mahalli. Za mu zo hakan hadisan. Da farko, abinda kullum nake gaya wa mutane, Allah ya aiko shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan shekara 40.
Bayan ya shekara
Bayan ya shekara 40 a raye. Sannan aka ba shi risala, aka ce ya kirawo halitta mutum da aljan zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai. Wannan haka yake?
Haka ne, gaskiya ne.
To wajabcin binsa yana wajaba ne akan halitta mutum da aljan bayan shekara 40.
Bayan lokacin da aka haife.
Bayan an aiko shi.
Wato ko da aka haife shi, in bai cika shekara 40 ba mutum ya zo ya mutu, ya ba a kawo Risalar, eh, na fahimta.
To ai ba a kawo risalar ba. Sai an yi risala sannan take da wajabci. Sannan ita kanta risalar mataki mataki ce. An fahimce ni?
Kamar yaya?
Yawwa, farko ana kira a ɓoye. Abu bayan shekara 40 aka haifo shugaba, aka aiko shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya mutu kafin wannan shekara 40 ɗin, to ba wajabcin sai ya zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kafin wannan shekara
Bisa ittifaƙin malamai, malaman siyar gaba ɗayansu sun yi ittifaƙin cewa Nana Aminatu Zuhuriya, Allah ƙara mata yadda, ta yi wafati shugaba sallallahu alaihi wasallam yana shekara 6.
Yani.
Sai da Maulaya Abdullahi, Allah ƙara mashi yadda. Bisa ittifaƙin malaman siyar sun yi ittifaƙi shugaba yana wata 2 ko wani abu makamancin haka.
Yana wata 2 da haihuwa ko kuma
yana ciki da wata 2.
Misali. Kaga shi bai ma zo a zahiri zo duniya.
Bai ma yawwa Yawwa, yayi wafati. To ta ina za a ɗauko su a haɗa su Da wajabcin bin addinin da sai bayan shekara 40. Kaga na Amina alal aƙalli tana da shekara 34 kafin a aiko shugaba. Sai da aka shekara 34 da wafatinta sannan aka aiko shi.
sannan aka
Shi ko sai dai Mulai Abdullahi kusan shekara 40 ɗin ma.
Ko da watanni ma tunda ai
Misali. To yaya za a yi a ce kuma dole wajabcin bin annabi ya hau kansu? Kaga babu wannan maganar kwata-kwatanta. Yanzu ina fata masu kallo za ku yarda da ni cewa wannan mas'alar gaba ɗayanta ba ta da mahalli.
Amma Sharif, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da haka, kuma aka tambaye shi kamar yadda na je sun ana faɗa a hadisin, aka tambaye shi ina mahaifinka, kaga ai da sai ce ai ba sa nan, ya kawo wannan hujjar da ka kawo cewa ai ba su zo ba bare ma su riski addini. Sai yake maganar har hadisin dai ya tabbatar da cewa kamar ba sa
To ai shi sa na fara kama ka wannan. Shi hadisin da adrab ɗinsa kwata-kwata babu su.
Ba da su ake ba kenan.
Ƙarya ce.
To amma an samu hadisin ne fa cikin abin da ake ce ma Sahihi Muslim, kamar yadda na ji malamai suna faɗa.
Haka za.
Cikin hadisai in ka baro Qur'ani zaka to waɗannan hadisan su ne wanda musulunci yake takama da su. Kuma a cikin hadisan akwai waɗanda an karɓe su, an yarda da su. To ya zai zama an yarda da wasu hadisan a ciki ba a yarda da wasu?
Wannan malaman hadisi sun san me nake faɗa. A sahul kutub ba'da Qur'an shine Bukhari. To ko Buhari akwai raunanan hadisai a ciki. Mafi ƙarancin abin da aka ce guda 18, amma suna nan da yawa. Wanda ya bincike irin nawa zai tabbatar da irin abin da na tabbatar. To Bukhari ma kenan ba
Kenan shi wannan hadisin malaman hadisi sun raunana shi?
Zan so da ka bi ni in zo kan hadisin tukuna.
To. To bismillah.
Eh, wato kaga ina so in ce maka ba su da hadisan duka, ba su da mahalli. Ka fahimce ni? Tunda ai ita matsalar babu ita.
Na fahimta.
Ballantana a zo a nemi sun yi imani ko ba su yi ba. Ballantana a ce sun yi imani da annabi ko ba su yi ba. Saboda haka da hadisin ihya'i duka biyun, wai an raya su ko ba a raya su ba, da hadisin ina biyo a baka zan zo maka shi. Ka fahimce ni? Da sauran hadisan duka da suke kewaye da wannan matsalar kwata-kwata ba su da mahalli. Ai sai an samu mahallin tukuna. To mahallin farko shine a aiko shugaba kana nan. Ba shine na farko ba kuma malamai sun yi taudihi ko yanzu nan. Idan akwai wanda bai samu saƙon shugaba ta kowace hanya ba.
Ko yanzu kenan?
Ko yanzu haka malamai suka
A ce wasu mutane suna rayuwa a wani gari ko wani jeji da saƙo bai je musu Saboda haka ba su a hukunci.
bai je musu ba.
Subhanallah.
Shine na fara maka magana ɗazu. Mataki mataki. Ko ba haka bane? Da a ɓoye ake.
Mataki mataki.
Eh, a ɓoye ake.
Aka dawo
Aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, na kusa. Sannan fasda bima tu'mar. To daga farko zuwa wa anzir ashiratakal aqrabin kai tunanin shekara nawa? Daga nan kuma zuwa fasda bima tu'mar shekara nawa? To shikenan, wanda ya mutu kafin fasda bima tu'mar shi ma bashi. Gashi kuma an aiko shugaban.
Tunda a ɓoye a ɓoye ake kira.
A ɓoye a ɓoye ake kiran.
Kaga bayan shekara 40 ɗin nan ma akwai
Akwai wasu shekaru, akwai wasu shekaru.
Eh, na fahimta.
So nan nake so ƴan uwana su fahimta. Mas'alar gaba ɗayanta ba ta da mahalli, shi isa hadisan suka yi karo da ayoyi da ingantattun hadisai. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
To in aka ka fahimci wannan matsalar ta cewa ba su da mahalli, kowa zai huta. Duk wanda ya kawo maka magana sai ka ce masa ina mahallinta. Ai sai tana da mahalli.
Kan ma a je Kan hadisin.
Ai shi sa zaka kore hadisan cikin sauƙi. Ai ba ta da mahalli. Kaga dai maganar sun a ce wannan dai na rushe maganar hadisin ihya'i, babu kwata-kwata. A ce wai annabi ya je ya ce Allah, hadisan guda biyu ne na ihya'in. Annabi ya ce a raya, wasu sun ce an raya, wasu sun ce ba a raya ba. Ko wai ta yi imani da shi. Wai ya taho daga Madina ya tsaya da mutane, ya gangara wajen kabarin Nana Amina, Allah ya kara mata yadda, wai ya roki Allah ya raya masa ita ta yi imani.
inda aka binne Dan ta
Kaga ai babu mahalli. Me zai kawo ta yi imani da shi?
Gaskiya.
Akwai mahalli?
Babu.
Babu. To kaga na gama da wannan. Wala Allah wani ya ce ai ya abudun al asnam. Nan ma zan ce ka sha ƙarya.
Ta sha ƙarya. Wa'annan layin muwahidai ne tsantsa, tatattun muwahidai. Abu na farko, yaya sunan mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?
Sayyidi Abdullahi.
Abdullahi, ba Abdullata ba, ba Abdul Uzza ba. Abdu me?
Abdullahi.
Abdullahi. Akwai wani Allahu bayan Allahu?
In ma tun aka koma bayan kenan.
Akwai wani Allahu bayan Allahu?
Akbar, haka ne.
Ka ce min babu.
Babu.
To Abdullahi. Ya sunan mahaifiyarsa? Amina. Amintacciya malam. Amintacciya malam. Wala Allah wani ya ce ba duk wanda ya kawo hadisi ko maudu'i, ko maudu'i, Sharifi, na cewa an ruwaici mahaifi ko mahaifiyar Annabi sun taɓa bauta wani abu ba Allah ba, to ya zo, akwai gwaggwaɓar kyauta. Kuma kai zaka biya kyautar.
Wato Sharif, in na fahimta, wancan tsarin ba sai an aiko Annabi hukunci ya hau.
Eh, yanzu mun fita daga wancan.
Sannan in ma ka kore wannan, ka dawo kan cewa a baya sun yi bautar wani abu ba Allah ba, Allah ma suka bauta a wannan lokacin.
Ai ƙwarai da gaske. Ai muwahidai ne ƙwarai da gaske.
Subhanallah. Allah.
Ga dalili, Sharif. Ba na kwaina sai da zakara. Sharif, wala Allah a ce ai Ka'aba akwai gumaka, ƙwarai da gaske. Sharif, har kafin fatuhu Makkata, har fatuhu Makkata akwai gunki a cikin Ka'aba. Duk waɗanda suka yi hajji a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gunkin a ciki suka yi.
Da gunkin a ciki suka yi.
Da Gunkin a Ka'abar suka yi.
Sai bayan fatuhu Makkata ne aka dinga rushe.
Sai Bara'a.
Kenan hajjin da aka yi bayan kafin fatuhu Makkata da gunkin aka yi.
So duk wanda in ma kaga Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina a Ka'aba, ba gunki ne kai su gurin ba.
Ba gunkin ne kai su ba.
Sharif, duk sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a farko farkon nan da gunkunan duka.
In ya kalli Ka'abar da gumakan a ciki.
To me ya haɗa shi da su? Duk wa'annan layin da suke zuwa gurin Ka'aba, abin da suke yi daban, abin da mushrikai suke yi daban. Me ya haɗa su da su? Ga dai dalili. Hajjin duk da aka yi da umarar da aka yi kafin fatu Makkata, kafin Bara'a, saukar suratu Bara'a. Ko ba haka ba ne ba? To da gunkunan a gurin. Sai a ce wanda ya je hajjin gunki ya je bautawa? Kuma ma babu, babu, Sharif. Yanzu kaga dai na yi maka nukuɗa biyu. Babu maganar ita kanta a ce sai sun yi imani da Annabi. Saboda ka hadisin ihya'i ya faɗi. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Babu hadisi da ya zo da sun bautawa wani Allah ba Allah ba.
Wani Allah. Kafin ma aiken.
Saboda haka wannan maganar ita ma ta faɗi. Saura me a gaba? Saura Maganar hadisin.
Shi kansa hadisin.
Sharif, shi wannan hadisi abin da malamai suka saka shi shine a hadisi ahadi. Hadisi ahadi, masana hadisi sun san me nake nufi da hadisi ahadi. Abinda Ibn Abu Hatim ya faɗa cewa shi hadisi ahadi ba a hukunci da shi akan aiki ko aƙida. Saboda haka ba za a hukunta wani zai shiga wuta da hadisi ahadi ba. Ce min ɗaya.
Ɗaya.
Hadisi ne shazi, saboda hanya ɗaya ce ta rawaice shi.
Yankakke ne kenan.
A hadisi shazi mun faradi kenan. Ka fahimce ni? Hanya ɗaya ce ta rawaice shi, ba wata hanyar ba wannan ba.
To na fahimta.
Kuma ba wani lafazin da yayi kama da irinsa. A ma'ana, za ka ji sun ce ai wane ya ruwaici kwatankwacinsa, ba irinsa ba, wanda ya ma'ana da irinsa. To babu.
Eh, na fahimta. Akan samu hadisi wancan ya rawaito, wancan ya rawaito da yawa.
Yawa, amma ba lafazi ɗaya ba.
Sai ma'anonin su zama daban.
Yawa.
To shi babu marawaitan da yawa kenan.
Babu. Hadisin guda biyu ne, Sharif. Shi wannan Akwai, a'a, akwai ruwayar Hammadu na Salama, wannan mummunan ruwaya.
Kuma masu rawaya su shi kenan dai.
Akwai ruwayar Mu'ammaru.
Me bambancin su?
Yawwa, bambancin ruwayar Hammadu bin Salama shine, wato wai Sharif, wannan ma fa ba maganar Annabi ba ne. Kana wuta ba maganar Annabi ba ne. Wane yana wuta ba maganar Annabi ba ne. A addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ga'ibina wa ta'iina wa asina. Ka shiga wuta? A ba maganar Annabi ce wannan.
To Sharif, ka ce ba maganar Annabi ba ce.
Wannan. Amma ya aka kuma aka tabbatar wasu su kamar masu ikirarin wannan hadisin suke tabbatar da cewa ma hadisin sahihi ne? Su ma baka ga suna da wasu hanyoyi da suka gwada hadisin?
Babu. Ba wanda ya isa ya ce ma wannan hadisin sahihi ne. Babu shi. Ba wanda ya isa ya tabbatar da wannan hadisin sahihi ne akwai Hammadu ibn Salama a ciki. Hammadun nan yana da matsala kaca-kaca a gurin malamai.
To Sharif, saboda yanayin lokaci, kamata yi mu tsaya sai mu shiga cikin yadda mutane za su fahimce ka sosai, saboda ina da tambayoyi da yawa, ga kuma lokaci ya cin mana. Saboda haka za ka ara mana lokaci mu ƙara ɗorawa don a fahimce ka sosai insha Allah. Masu kallon mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri tare da Sharif Al-Musaddiq. Na san ya koro bayanai wanda insha Allah na san an fara fahimta. Saboda haka mun nemi aron lokacinsa ya ba mu don ya dawo mu ƙara ɗorawa da shi yadda za a fahimce shi sosai akan wannan matsala. A madadin dukan waɗanda suke dafa wannan shiri, Gwani Muktar Alhafizi, insha Allah sati mai zuwa ko wani lokacin za mu ɗora tare da Sharif Al-Musaddiq. Salamu alaikum wa rahmatullah.